Barkanku da zuwa tashan Tumbin Giwa. Muna muku maraba da fatan alkhairi, sannan kuma ku danna subscribe, ku kuma hada da alaman ƙararrawa.
A wannan bidiyo ne za mu zayyano muku ainihin sunayen jaruman Izzar So. Amma za mu fara da waɗanda kowa ya sani, kuma ba za mu ɓata lokaci a kansu ba. Umar Hashim wato Lawal Ahmad, da kuma Matawalle wato shi Sarki Ali Nuhu kenan. So ɓangare na biyu za mu shiga, ba kuwa ba ce face Hajiya Nafisa, wacce ita ce mai jan ragamar shirin gaba ɗaya, mai cike da izza da iko. Ainihin sunanta Aishatu Abdulrauf, wanda aka fi sani da Aishatu Najamu. Sannan na uku sai Malama Karima, wato malama mai sanin makaman aiki, Aramiya Ustaziya, Sarkin Nasiha, wato ainihin sunanta ne Khadija Alhaji Shehu, ko kuma ana yawan kiranta da Khadija Yobe. Sannan ta huɗu ba kuwa bace face Nana, wanda ta taka rawa sosai, wanda ta fara daga ɓangaren rashin da'a ta kuma ɓangaren da'a, wato kuma ainihin sunanta shine Minal Jibril Ahmad ko kuma Minal Ahmad, kuma dai wanne ne, wani wuri kuma za ga rubuta Minal S Ahmad, amma dai a taƙaice Minal Ahmad, kamar inda ita ta faɗa da bakinta. Na biyar wato PA na Hajiya Nafisa a cikin shirin Izzar So, ainihin sunanta ne Fati Hamza Uruma, ko kuma Fati Uruma kamar da ake yawan faɗa, wadda tana daga cikin waɗanda tafi kowa kyawu a ciki. Wasu suna ƙoƙarin haɗa ta da Hajiya Nafisa, wannan dai daga wurin ku zamu je an kallo. Sannan na shida, Jibril, sarkin shishigi kenan, wato a shirin Izzar So, amma ainihin sunan shi Salisu S Fulani, wanda mutum ne farin jini sosai, amma shishiginsa na Izzar So ya rage mishi farin jini. Sai na bakwai, wato na bakwai ba kowa bace face Hajiya Sara, shugaban haɗa duk wani rikici kenan na Izzar So, Hajiya matan Matawalle. To ainihin sunanta da ya Fati Zinariya, wanda haka shine ainihin sunanta kuma take amfani da shi. Sannan na takwas, mai gida MD, ana haɗawa ana yi mana kallo, ba mu ga sani ba dai ƙarshe Matawalle dai Umar Hashim dai zai maka mu zai maka kai. Sunan shi Sadiq S Nasir, ainihin sunan shi kenan. So muna godiya da kallon wannan shiri. Muna so ku yi comment irin ra'ayinku da abin da kuka fahimta akan wannan bidiyo namu, sannan ku yi like, ku subscribe, ku share kuma wannan bidiyo.